Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai tare da Alkanawi TV, barka da wannan lokaci. A wannan bidiyo za a ji Sheikh Albakari yayin da yake tsokaci, yake bayyana halin da ɗan tamore ɗan mama yake ciki a kurkuku, na sauya hali da neman tuba da neman sulhu da kuma janye kalaman ɓatanci da ake zarginsa ko ake tuhumansa da yayi, sakamakon ya ga uwar bari. Dama haka Allah yake lamarinsa, ka gama cika bakinka, idan Allah ya ga dama ya maka mummunan kamu, sai ka ga wato labari ya sha bamban. Kada mu cika ku da dogon bayanai, bari mu saurari zance daga bakin malam a wani taro da aka yi na gamayyan a Izala da ɗan ɗariƙo domin wato martaban sabbai da kuma martaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Malam, bismillah.
Wa'annan cece ku ce da wannan shi sabon malami ɗan bana bakwai, wanda shi ya gaggano waɗansu hadisai, ya gaggano wani abu a Buhari ba daidai ba, ya gaggano wasu kurakuran magabata. To ani sun ɗauka girman matsalar ta isa a haɗa malaman Kano, ya ce ku malaman Kano ku ba su riƙa ba, ai su ɗanyu ne, ba su tafasa ba, ballantana su nuna. To amma sai ya ɗauki karatun ɗan nazire, ya ɗauko karatun 'yan jami'a, professors, wanda za a zauna a jami'a a tattauna, a baje kolin ilimi, a rufe ɗaki a tashi, sai ya kawo shi kuma gun 'yan nazire da firamare, kan kowa ya buga. To shikenan, daga nan aka shiga rudani. To saboda haka, amma wato a wannan kes akwai mu'jizozi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da suka bayyana. Na farko dai, mutumin nan ya cika baki, na fito yawo gaba gadi, babu mai iya jijjiga ni. Kaga da ma yaƙi ya fito, kuma ku gane kalmar ba, na fito yawo, ba fa yaƙi ba. Kaga da ya fito yaƙi ne, kaga an san zai ɗaukaka kalmar Allah ne. To sai ya fito yawo. To kaga yawo ba gun zuwa, kuma ya cika baki ya alfahari. Shi kuma daɗina da Allah, wato baka cika baki a harkarsa bai jarabce ka ba. Albala'u muwakkalun bil mantiq. Duk musibar da zaka shiga, to harshen nan ka kiyaye shi. To kaga ya zo ya shiga kuma ya cika baki, jiniyar ka ɗin kaza, kama isa, na buga da wani. To duk kaga shi mai mulki ba a masa hawan kawara, lallaba shi a Najeriya ai ba ta da hurumi ko ku dai mu haɗa a filin daga. To haka muka haɗa a shari'a commission aka buga. To bayan an gama wannan kuma sai ka zo za ka tuba. Wa'annan alfaz wa'anda duk na yi su, duk na janye su, kuma ina neman ka janye ka kai ina. To wa za ka janye wasu? Akwai wanda yake da hurumin ya fi hakkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ai ko ka janye a shafar da kake karantawa, ake karantawa a gidanku, ai an faɗa. In ka tuba shikenan, shikenan, kai da Ubangiji a can lahira. Amma mu a nan gun sai hauni ya bi ta kai, sai mu kashe ka kuma tura ka gun Ubangijinka, shi ya san yadda zai yi da kai. In ya karɓi tuban ba mu da hurumi, in bai karɓa ba ba mu da hurumi. Amma mu abin da muka kama akan hakkin ma'aiki, dole ne mutum ya tafi lahira. To an zo an yi minti 10 ta ƙare, alƙali ya zauna tun safe har la'asar, an yi bajo. In ya shirya kuma zai gaya wa al'umman musulmi ran da zai yanke hukunci. Kuma constitution ya ce kada a wuce kwana 90 ba a yanke hukuncin nan ba daga ran da aka rufe shari'a. Kaga mu da muna nan muna ƙirga da calculator ko muna ƙirga, mun san kwanakin da alƙali yayi, mun san abin da ya rage. Kuma mu wallahi hankalin mu kwance kamar tsumma a randa. Ai an gane, mun gabatar da caji, mun gabatar da shaidu, kuma an tattauna, ba mu da wani haufi, adalci kawai muke jira na shari'a. Ka san ba a ce da alƙali ga na kaza ga na kaza, amma wato lauya daga ran da aka gama ƙara yake sanin ya faɗi ko ya ci. To amma dai mu ba ma cewa mun ci, ba ma cewa mun faɗi, ai an gane. Amma muna wa Allah kyakkyawan zato, mun san kuma Allah na kishin manzansa, kuma Allah zai nuna Allah ne shi, kuma za a fito da daraja da kima da mu'ujiza ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Kowane mulhidi zai gane kuskurensa.
Saboda haka Kano ce, shi samu wani a Maiduguri yake cewa gwara da Allah ya kawo wannan musibar Kano, domin anan za a mutsike ta. Yanzu da ka shiga kurkuku sai ya gaishe ka. Ka ji fa sadauki. Wallahi lauyoyin mu ina tuba. Ku yi min afuwa, na yi wallahi, ku samu dishar na ko ga dama sadauki. Yan hizba suka yi kes ɗin nan a municipal, aka kai shi kotun alkali na gidan hizba, ya tura shi kurkuku, yanzu yana nan shekara 3. To kaga wannan ita ce abin da muke gudu, kada a koyi wannan zagin sahabban. Kai me wannan jawabin haka kake gaya mana, kuma kai ma babban wan nasa kai kake cewa karatun nan naka ɗan uwana akwai nazari, an sauɗa hanya, a sake duba a karatu maka ladabin 'yan siyasar Kano. Kuma inda wani wanda aka ɓata masa a Kano, ai bai wuce mai martaba Sarki Sunusi ba da aka cire shi a gadon sarauta. Amma ran da aka mamutsa mutumin nan, da mai martaba ya waiga ya ce waldan Ganduje kayi abin da ya kamata. Kaga kenan harka ake ta imani da aƙida, ba harka ce ta siyasa da jam'iyya ba. To na ji daɗi 'yan siyasar Kano suna da hankali, domin akwai ɗan siyasar da ya je coci na ganshi. Haka ne aka ko ba haka aka yi ba? Da masu cewa Allah uku, da masu cewa masu la'antar awwalu da sani da salis. Eh? A wajen rufa na ɗauka an gane. In kaji sun ce suna la'antar awwalu, sai da na Abubakar kenan. In sun ce suna la'antar sani, ma ‘yan rufa'i ya ce musulun musulun ɗin zan yi. To ku da Allah ya ba ku misali a Kaduna a makota, kana siyasa ai runguma annabi kawai shiga zaɓe. Mu ko da annabi ka yaudare mu wallahi mun yaudaru. Ai an gane. To saboda haka muna nan muna zara ido mu ga akwatin da wayannan mutanen za su bi. To ai jaba ma ta fi ka farin jini a Kano wallahi. In kuma kana musu to ka jarraba. To ku kuma ku tuba, ku bi Allah, ku bi gaskiya. Abin nan da ake magana haƙuƙuwa ne wanda shugabanninmu suka kawar da kansu saboda babban bango. Ko wani mutum da ya zo ya ce yana son sulhu da malamai da wannan mutum. Ya ce to, ya ce ina neman shawara ka. Ya ce to ina da ita. Na ɗaya, ka fara sulhu da gidan Kabara da aka ce sun kashe mutum sun ba shi guba. In ka gama daidaitawa ɗaya kenan, sai ka dawo Tijjaniya da aka zazzagi Shehu Ibrahim da Shehu Malam Tijjani, aka faɗi abin da aka ga dama, to sai ka yi sulhu da su da mabiyansu. In ka gama sai ka dawo gun Malam Abdulwahab, shi ma da aka ce ɗan Togo ne bakware ne, aka yi cin mutunci yadda ake so aka ɓarje gumi. Sai ka dawo gun ahalin suna sai ku sulhu ku daidaita su yafe da matansa da 'ya'yansa da mabiyansa su ji sun yafe. In ka gama sai ka dawo ka tafi gun Malam Pakistan masu ci da addini da su Malam Bashir Ali wanda suke zaman banza a Saudiya, to duk sai ka tuba gare su. Idan ka gama wannan sai ka dawo gun su SKY mawadatan Kano, su ma sai kai sulhu da su. In ka gama sai ka tafi gidan Halifa Isa Rabi'u, ka duba fa yaron nan sai ji ce da Halifa Isa Rabi'u wai gwado gwado. To sai ka je ka samu ƴaƴansa da masoyansa da mabiyansa da sarkansa sai ka tuban musu. In ka gama sai ka dawo gun Sarki Sunusi, irin zagin tsaman nama da yamar sai ka yi sulhu da shi. Kai in kana neman butul mara mutunci lamba ɗaya ka samu wannan mutumin sai ka shafa fatiya ka tashi. Ka shiga hannu ka ce kuma wanda suka zarge ni suna nan, to ni ma ina nan. Ko ba haka aka ce ba? To kai ba ka tambaye mu ba, ya mu da muka caje ka da batanci ga ma'aiki ya muke muna nan. Na gansu a Facebook suna a to kuma yau ahlus sunna ku ne za ku kawo yan bid'a ku haɗa kai da su. To ɗan ƙaramin mabiyi, kiɗanki na jiyo ana magana babban rumfa da ta haɗa kowa da kowa, kana magana far'i. Wato kamar wani sukan mu suke wannan dunkulewar da suka ji dundu sun fi son a koma yadda ake jiya. To gaba ɗaya muna da common enemy. Ai an gane shine masu zagin sahabban manzon Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma daga nan kowa ya shiga taitayinsa. Allah madaukakin sarki ya ɗaukaka addinin musulunci da musulmi, ya kaskantar da kafirci da kafirai. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa.
Masha Allahu. Malam Allah ya saka da alkhairi. Wannan faɗakarwa da tunasarwa da kai Dangane da haɗuwa domin kare martaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Matukar dai ana ganin juna a mazaunin musulmai. Wannan haɗuwa ba a yi da waɗanda ake ganin ba musulmai ba ne, waɗanda suke keta alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa, waɗanda suke ƙaryata ayoyin Alƙur'ani da zantukansu da kuma ayyukansu. Lallai kamar yadda malam ya faɗa, haɗuwa a ƙarƙashin babbar rumfa Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan ana yi akan daidai domin ba shi kariya, domin kare mutuncinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama annabi na izala ne da ɗarika da dukkanin wani mai iddiya'in musulunci, matuƙar ba a baki ba ne iddiya'in, har cikin zuciyarsa haka ne. To Allah ya ƙara daidaita mu akan gaskiya. Wassalamu alaikum warahmatullah.